Sunana Ibrahim Ahmed Birnin Gwari, malami a sashen nazarin harsunan Najeriya da kimiyyar harshe na Jami'ar Jihar Kaduna. Abinda kamusin Hausa bugun Jami'ar Bayero ta Kano yake cewa shine ƙabila na nufin jinsin al'umma masu tushe da harshe ɗaya da al'adu iri ɗaya. Abinda ma'anar da kamusu kenan ya ba da. To idan aka yi la'akari da wannan ma'anar, wanda sai da masana suka tankaɗe suka rairaye suka samar da ita, tun daga nan za a fahimci cewa wannan rukuni ko kuma wannan jinsi na al'umma da a yau ake kira Hausawa tabbaci haƙiƙa ƙabila ce. Don in aka waiwayi tarihi, tabbas a wani lokaci wannan rukuni na jama'a ya kasance dunkulalle mai harshe iri guda, wanda shine ake ce ma Hausa. Sannan kuma akwai fitattun al'adu na wannan al'umma, duk da zamani yakan sa waɗansu abubuwa su sauya. So idan a nan kasancewar al'umma da harshe guda da al'adu iri guda su ne mizani na cewa wannan al'ummar ƙabila ce ko ba ƙabila ba ce, to za a iya cewa tabbas Hausawa ƙabila ce. Kamar yadda misali Inyamurai suke a matsayin wata ƙabila, kamar yadda Yarbawa suke a matsayin wata ƙabila. Duk waɗannan kaɗan kenan daga cikin rukunonin al'umma da za a iya ba da misali waɗanda muka fi sani nan kusa. Bayan su akwai ɗimbinsu a nan Najeriya da sauran sassa na Afirka da ma sassa na duniya. So kaga idan harshe da al'adu na al'umma su ne ma'aunin auna wannan al'umma a kira ta a ƙabila ko kada a kira ta ƙabila, tabbas amsa kaɗa'an ita ce al'ummar Hausawa ƙabila ce. Domin me? Tana da harshe wanda shine Hausa, sannan kuma tana da al'adu fitattu waɗanda wasunsu sai a ga in ba a cikinta ba, ba za a iya samun ire-iren waɗannan al'adun ba.
Dokta, bari mu yi waiwayi wani ɓangaren kuma. Duba da wato wasu daga cikin ƙananan ƙabilu, dalilan da ke sa wato su shige cikin wasu ƙabilun, wasu ko kuma a sha wasu su ɓace daga doron ƙasa, me ke kawo haka?
Eto, Bahaushe yakan ce wanda ya riga ka bacci, ko kamar yadda Sakkwatawa ke cewa wanda ya riga ka kwana dole ya riga ka tashi. A cuɗeɗeniya da farko ma dai hulɗa na tsakanin harshe da harshe ko al'umma da al'umma takan haifar da wata al'umma wadda ƙila bisa asali ko kuma a'a bisa wata baiwa da Allah ya mata ta mamaye ɗaya al'ummar da suke hulɗa da hulɗa ta sa suka kasance tare, ta yadda sannu a hankali za a wayi gari cewa ita waccan al'umma wadda take da rauni ta saƙe ta saje da ita wannan al'ummar wadda ta fi ƙarfi. Misali idan ka ɗauki kamar arewacin Najeriya, baya ga ƙabilar Hausa waɗanda ake kira wadda ake kira da Hausawa, suna zamantakewa da sauran ƙananan ƙabilu waɗanda suna da gajeren tarihi, sannan ta fuskar yawan jama'a ba su da adadin jama'a da ya kai na Hausawa. Sannan ci gabansu da wayewansu da gogewansu da shahararsu da buwayarsu a faɗin duniya bai kai na Hausawa ba. To kaga idan aka yi la'akari da waɗannan abubuwan, in an wayi gari cewa harshen Hausawa a matsayinta na al'umma sun haɗiye ko suna neman su haɗiye waɗannan ƙananan ƙabilun, bai zama abin mamaki ba. Don kamar yadda na ce tun farko, wanda ya riga ka bacci dole ya riga ka tashi. Kenan wanda ya fi ka ƙarfi akwai yiwuwar zai iya kada kai a duk lokacin da misali kokuwa ta haɗa ku. Wannan shine dalili.
To, Dokta, wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar sadarwa na DITV Alheri Radio suka ƙirƙira domin wato zaburar da wasu daga cikin ƙabilu waɗanda ba a sani ba, ko in an sani kuma a musu cakulkuli musamman akan al'adu don kar su ɓace. Yaya kake ganin yunƙurin da wannan kafa ta yi don ƙirƙirar wannan shiri a matsayinka na ɗaya daga cikin malaman harsa?
Wannan yunkuri muhimmi ne kuma abin ayaba ne. Domin me, Bahaushe yana cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Duk al'umma ita ke da halaccin kare ɗiyauci da martaban harshenta da al'adunta. In ba ta yi ba, babu wata al'umma da za ta zo daga wani wuri na duniya, ko kuma ta faɗo daga sama, ko kuma a'a, ƙasa ta zaƙe wannan ta tsage wannan al'umman ta ɓullo don ta zo ta kare ɗiyaucin harshenku da al'adunku. Ku dai da Allah ya albarkata da waɗannan abubuwan guda biyu, da harshen da al'adun, ku ne kuke da halacci, kuke da ɗiyauci, ya zama muku dole ku riƙe su gamgam, ku kuma ririta su ta yadda za ku gudu tare da su, ku tsira tare. Misali, idan kuna da harshe ba ku aminta kuna magana da wannan harshen ba, watakila kuna ganin cewa darajar harshen ku bai kai wani kila harshe da yake gefe kuke makwabtaka da shi ba. Misali, Hausa da sauran harsuna ƙanana na Najeriya, musamman kila in ka ɗauki kamar jihar Kaduna, baya ga harshen Hausa akwai tarin ƙananan harasa waɗanda za su kai 50 da wani abu, mafi akasarinsu suna ɓangaren kudancin jihar Kaduna. To abinda kan faru wani lokaci, in mutum ya fito daga irin waɗannan ƙabilu masu ƙananan harsuna, yakan yi ɗari-ɗarin yin magana da harshen shi, don wata na iya cewa ta dalilan da shi yake tunanin su suke hana shi ya magana da su. Amma mu a namu a fagen ilimi, harshe duka harshe ne. Da harshen da ke da mutane, misali mutane masu magana da shi guda 100, da wanda yake da mutane masu magana da shi 50, dukkansu harshe ne. Babban aikinsu, muhimmin aikinsu na farko shine su ba da daman yin sadarwa tsakanin wannan da wancan. Saboda haka in ma masu magana da harshe sun kai miliyan ne, wani harshe misali kamar a ce Hausa, sannan a ɗaya gefen akwai kuma masu magana da wani harshen wanda adadin masu magana da shi na asali ba su kai miliyan ba. To mu a fagen ilimi dukka waɗannan mun ɗauke su harasa ne guda biyu. In ma ba a dace ba, wani lokaci shi wancan harshen da yake da ƙarancin masu magana da shi yana iya samun kima da tagomashi ya buwaya fiye da wancan wanda yake da ɗimbin masu magana da shi.